Duba wani saƙo da za ka ga irin yanzu wasu suna ta faɗa cewa azumi ya zo, kar ku sake kusa ku ba da kuɗi a sa karatu, ku je ku ciyar da mutane, a ba mutane abinci ya fi a sa karatu, kar ka je umara, kar ka je hajji, kana da kuɗin ka je ka ciyar. Ba a ce ka a ciyar ba, ciyarwa tana daga cikin abin da musulunci ya kwaɗaitar, amma ciyar da zuciya, ruhi shine gaba. Me amfanin ka ciyar da mutum bai san addininsa ba, ya ci, ya ci, ya sha, ya mutu, ya je ka shiga wuta? Bai kai masa. Ina laifin ka haɗa biyu? Mu a wajenmu, wabtaghi fi ma ataka ad-dar al-akhirah, sannan wala tansa nasibaka min ad-dunya. Abincin da zukata suke buƙata na wa'azi, na karantarwa, na faɗakarwa, shi kansa mai ciyarwar ba sai ana sa karatuka ba zai je ma falalar ciyarwar. Ka ce kan ma sai ina zai ji falalar ciyarwar ba ta karatu ba. Yawanci kuma yawanci waɗanda suke ɗaukar nauyin tafsirai da sauran karatu su ne masu ciyarwar. Shi wanda yake wannan kwakwazon fa ko kwamansa baya bayarwa.
Kofi ata.
Wa ya gaya maka wanda ya ɗau nauyin karatu baya ciyarwa?
Su ne masu ciyarwa.
Ai yana yi. Wanda duk zai ce a karantar da mutane sai kasa ba su wani abin da su. A'a, amma shi a gunsa ka a yi. A ji duɗin azumin da ya zo, a ji duɗin. Wannan karatun Qur'ani da aji can ana tafsiri, can ana karanta ayoyin Allah, can ana faɗa, a daina ji kawai a ga ana ta cece za ta sake. To wasu suna faɗa a fahimtar su ce su haka. Wasu ba za ka ce suna da mummunan ƙuduri a maganar tasu ba, illa jahilci zai sa su faɗa haka. Amma wasu da mummunan ƙuduri suke faɗa saboda karatun ya dame su. To kuma in azumi ya zo sai ya ƙaru, to suna shiga damuwa. A ce da ya saba buɗe rediyo ya ta kaɗe kaɗe ana ta waƙe waƙe yana jin daɗi, duk inda ya buɗe sai ji karatu, duk inda ya zo to abin yana damunsa. Kuma ya samu abin da yake so, a raba mutane, a samu wata dama a shiga yunwa saboda a raba mutane da addini. In aka shiga yunwa sai a kaɗa mutane neman abinci, kada su yi tunanin lahirarsu, kada su zauna gurin karatu, kada su saurari karatu, su je su nemi abin da su ci. Ai yana daga cikin hikimar su makiya ɗin su jefa mu cikin irin wannan yanayin, saboda gaba ɗaya a gigita ka, a ruɗa ka, gaba ɗaya ka bazama.
Wallahi malam.
Zuwa masallaci ya gagare ka, karatun Qur'ani ya gagare ka, ballantana ka zauna ka ji wa'azi. Ba ka da wannan lokacin, a cikin halin li'asa kake rayuwa.
La hawla wala quwwata.
Kuma wannan uslubi ne na munafukai masu so su yi amfani da yunwa da fatara da talauci da ake ciki su raba mutane daga sauraron jin maganar Allah da manzansa. Uslubi ne na munafukai tun jimawa. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'sul munafiqin,
La tunfiqu ala man inda
shi ne ya tara ɗan uwansa munafukai yake cewa kuna taimaka mutanen nan ne su koshe, shi yasa suke zuwa suna zama gaba annabi suna karatu. Ku bar su da yunwa, duk za su gudu, duk za su tafi neman abinci, ba wanda zai zauna karatu. Humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfadu. Kar ku sake ba su, ku bar su, in suka ji yunwa suka ji yunwa, ba wanda zai je karatun ba.
Duk za su watsa.
Sai Allah ya nuna ai wanda yake da aqida ya san Allah ne mai bayarwa. Walillahi khaza'inus samawati wal ard walakin al munafiqina la yafqahun. Taskokin sammai da ƙasa duk na Allah ne. Dan an sa karatu, an sa tafsiri, Allah ba zai hana mutane abinci ba kawai dan an sa karatu. Shikenan dan an ɗau nauyin karatu sai mutane su rasa sha. Saboda haka dan kun raba su da ji da jin karatu, wannan ba zai sa su samu abinci ba, ba kuma zai hana su samu abinci ba dan sun zo sun ci karatu. Walillahi khaza'inus samawati wal ard. Taskokin sammai duk da ƙasa duk na Allah ne. In ya bayar ba mu iya hanawa, in ya hana ko ba mu bayarwa. Allah ce walakin almunafiqina la yafqahun. Amma munafikai ba sa ganewa.
Ba sa ganewa, daƙiƙai ne. To saboda haka akwai wanda jahilci ne yake sa suna yaɗa irin wannan maganganun, akwai kuma wanda suke da baƙar manufa. Wannan sautin wanda watakila wannan al'amur bil ma'ruf wa nahy munkar da yake ta faruwa, ake ta yin sa a cikin yankinmu na arewa ɗin nan, wataƙila ni a nawa tsammanin, wallahi wallahi shi ya tsare mana ba mu gama tarwatsewa ba gaba ɗaya. Amma irin kitififi da makirci da kulle-kulle da ake yi wa yankin arewa ciki da waje, da yanzu ba wannan kisar ake ba. Amma kun ga irin waɗannan majalis da ake zama ana faɗar Allah manzansa, in ka buɗe rediyo Allah manzansa, kullum maganar Allah manzansa, to wannan kaɗai ya isa ya sa mu samu sauƙi a cikin abubuwan da ake ƙulla mana. Allah ya ta kare ba mu sani. Saboda haka ƙoƙari ake yin wannan ɗin a janye shi, tunda dai wannan fatara da aka jefa mutane a cikinta da ƙarfi da yaji, baka da ranar da zaka ce gasar da za ta ƙare. To shikenan ka dakatar da komai, kuma sannan ba iya fitar da mutane za ka yi daga cikin ƙangin da suke ciki ba don ka dakatar da waɗannan. So ake ɗan abin da muke tawassuli da shi wurin Allah wajen ya sassauta mana a cikin lamuranmu, shi ake so shi ma a hana mu. Saboda akwai masu baƙar manufa, akwai kuma jahilai wanda ba su gane ba, ba su gane ba. Haka muna neman lutsufi daga Allah subhanahu wataala. Saboda.